Littafin Komai Rintsi kashi na 14. Tunda za ku asibiti ne, ai sai mu je gaba ɗaya ko Anty Rauda? Da abun ya bata mamaki sai ta ce mun hutashe ka Jalil, ka shiga ciki, muna dawowa yanzun nan. Jalil bai ji daɗin maganan ba, don haka ya ce, ba ki yarda da ni ba ne, Anty? Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Na san za a yi haka, amma ina so ki sani yanzu I change my way. I always not a Jalil you think over before. Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na yi ma Fadwa a baya. I have changed, da gaske nake, yanzu ma abin da ya kawo ni kenan, to ask me her forget. Ya juya yana facing Fadwa, sannan ya ci gaba da, ki yafe min Fadwa, na san ban kyauta miki ba since our childhood, amma ina nema mana yafiyarki ni da ummata, don Allah ki yafe mana, sannan a shirye nake dan na yi duk abin da za ki yafe mana gaba ɗayanmu. Da sauri Fadwa ta tare shi, haba ya Jalil, me yasa kake faɗin haka? Wallahi ni kam babu wani abun da yake raina, ka sa ranka a inuwa, wallahi komai ya wuce, ni kan na yafe maka wallahi. Sannan kuma na san cewa na yi rashin 'yan uwa wanda bani da tamkar ku, amma duk da haka bai hana ni danne zuciyata ba. Na san dama komai rintsi ku 'yan uwana ne, wata rana ba za ku bar ni ba. Tana kaiwa nan kuka ya kwabce mata. Jalil ya ƙaraso kusa da ita ya yi hugging nata yana rarrashinta, haba my Fadwa, banda kuka mana, ɗago ki kalle ni, ya Jalil is with you from now on insha Allah. Ɗagowa ta yi amma still tana kuka. Ta yi ta lallashinta har ta yi shiru. Rauda dai bata ce komai ba, sai dai a ranta ta ji daɗi sosai. Sanda ta yi shiru sannan Jalil ya rabu da ita ya ce, kin yafe mana my Fadwa? Ta ce, ai ba komai, idan da gaske kin yafe min to ki bari na raka ku asibitin nan yanzun nan, yanzu ki taya ni roƙon Anty Rauda. Anty Rauda ta yi murmushi ta ce, ba komai Jalil, mu je. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya yafe mana, sannan Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, balle mu kuma tsakaninmu babu komai wallahi. Tunda har kun sasanta kanku da 'yar uwarka na ji daɗi sosai, amma da sanin ummanka ka zo nan kuwa? Jalil bai yi ƙarya ba ya ce mata bata sani ba, ni dai kawai na ce mata zan fita ne. Anty Rauda ta ɗan yi tunani kafin nan ta ce, ba damuwa, mu je, ga key ɗin mota. Jalil ya ce, a'a, da motata za a je, da ita za mu. Suka yi murmushi a tare sannan suka ɗunguma zuwa motar. Bayan ya tada motar sai suka bar gidan. Anty Rauda ce ta faɗa mishi sunan asibitin da zai kai su. Babu gardama ya ce to, sannan suka nufi asibitin. Bayan sun iso sai suka fito daga motar suka nufi wani ward, shi kuma Jalil na mota zuciyarsa cike da farin ciki. Karatun Alkur'ani ya saka yana bin muryar Shuraim. Bayan Anty Rauda sun tattauna da wani babban likita sai ya kira wani mutum ya mishi magana. Bayan sun gama maganan sai mutumin ya yi magana wa Fadwa kan ta bi shi, ta tashi ta bi bayan shi da shi har wani room inda ya ɗebi jininta ya gwada. Yana gama gwaje-gwajen shi sai ya fito, bai ko bi ta kan Fadwa ba, kai tsaye ya nufi gun wannan likitan ya kai mishi wannan fefa. Bayan likitan ya buɗe fefa ya duba sai ya mishi wasu tambayoyi kan result ɗin da ya gani. Mutumin ya tabbatar mishi da babu wani mistake, duk abun da ke cikin fefan nan haka yake. Likita ya umarce shi da ya je, yana fita ya dawo da ya duba shi, ya duba Anty Rauda inda ya sanar da ita abun da ke rubuce a cikin takardar nan. Na farko, a binciken da muka yi mun gano cewa wannan patient ba ta ɗauke da komai illa wasu Wasu pill da ta sha wanda su suka yi ta sa ta behavior irin na masu ciki. Anty Rauda ta ce, "Subhanallah." Likita ya ci gaba da, "And those pills are very harmful to some health. Ya kamata a kiyaye. Secondly, wannan ciwon cikin da take yi na period ne, kuma zan ba ku wasu magunguna da za ta ringa sha. Insha Allah komai zai zo mata da sauƙi." Anty Rauda ta ce, "Amma wasu irin periods ne haka? Kuma me yasa a wasu asibitin suka ce mana she is pregnant?" Likita ya ce, "Maybe ba su yi mata test ba, kawai sun yi amfani da irin sign da suka gani a tattare da ita ne." Anty Rauda ta yi mishi godiya bayan ta karɓi magungunan da paper test ɗin. Tana fitowa suka yi ido biyu da Faɗuwa, sai ta sakar mata murmushi sannan ta ce da ita, "Zo mu je." Ita dai Faɗuwa bata san dalilin yin hakan ba. Ta miƙe ta bi bayan Anty Rauda har suka fita wajen mota. Suna isowa Jalil ya tada mota, bayan sun shiga ya ja suka tafi gida. Suna isa gida ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate ɗin suka shiga. Bayan ya yi fakin dukkansu suka fito daga motar suka nufi cikin gida. Anty Rauda ce ta buɗe sai suka shiga, dukkansu a falo suka zauna suna ɗan hiransu. Farwa dai na kula da yanayin Anty Rauda. Ta san tabbas akwai magana a bakinta. Can Jalil ya ce, "Wai ni me ke faruwa ne tsakanin momin Faɗuwa da ummana? Ban fahimta ba." Anty Rauda da take ta kallonsa cike da mamaki ta ce, "Me ka gani?" Jalil ya ce, "Babu komai, kamar na so na fahimci wani abu ne." Anty Rauda ta ce, "Babu komai, amma me ka fahimta kai ɗin?" Jalil ya ce, "Oh, it is nothing, kawai ina ga ban fahimta daidai ba ne. That aside, ya jikin Faɗuwa?" Ya yi haka ne don kawar da zancen, kuma Anty Rauda ma ta fahimci hakan. Farwa ta ce, "Na ji sauƙi ya Jalil." Ya ce, "To alhamdulillah, be on my way." Anty Rauda ta ce, "To har mun gama hiran kenan?" Jalil ya ce, "I wallahi, bana jin daɗi ne ni ma wallahi, amma zan dawo insha Allah." Anty Rauda ta ce, "To Allah ya nuna mana." Jalil da Fadwa suka ce, "Amin." Jalil ya miƙe ya nufa ƙofan fita. Anty Rauda da Faɗuwa na mishi rakiya, sai da ya tafi sannan suka shigo gida. Suna shigowa Anty Rauda ta dubi Fadwa, sai ta ɗauko wancan paper ta miƙa mata cike da zumuɗi. Fadwa ta amsa ta buɗe tana kallon. Bayan ta gama karantawa sai ta ɗago tana kallon Anty Rauda, wacce ita ma kallon da take mata, ta ce, Is true what a saying?" Anty Rauda ta ce, "Yes, of course, saboda likita ya mun bayanin komai, ni ma kuma na yi tunanin wani abu daga baya." Fadwa ta ce, "But how could this happen?" Anty Rauda ta yi mata dukkanin bayanin likita da ya yi mata, sannan ta ƙara da cewa, "Ba wani bane ya yi miki wannan aika-aikan illa Umman Jalil da kuma haɗin bakin Ummi, wato 'yar aikin mominki." Tana kaiwa nan Fadwa ta zube a ƙasa sumammiya. Tsabagen kiɗimewa da ta yi da ɗaura Anty Rauda ta yo kanta. Ruwa ta ɗebo sannan ta yayyafa mata. Bai fi 'yan sakanni ba Fadwa ta farfaɗo da inna lillahi a bakinta. Anty Rauda da ta ga ta gama dawowa hayyacinta kafin nan ta ci gaba da faɗa mata. Fadwa ta ce, "Ashe makashinka yana nan tare da kai. Lalle mugu bai da kama, in ji Kausar." Anty Rauda ta ce, "Ai duniyan nan ba abun yarda ba ne. Dama ni dai alhamdulillahi da wannan maganan ya tabbata makirci aka yi min. Sannan yadda na yi na farko na gano cewa Umman Jalil da Ummi ne suka yi makircin nan." Farwa na ta da ya tabbata makirci aka yi min. Kin san yadda na yi na fara gano cewa Umman Jalil da Ummi ne suka yi makircin nan? Farwa da ta tsura mata idanuwa ta girgiza kai alaman a'a. Anty Rauda ta ce, Ranar da na fara suspecting Umman Jalil da wani abu was that the day da na fara ganin su da Ummi a gefen fuel station. To, a ranar ban san cewa Ummi ba ce, balle na san abun da suke shiryawa, amma jikina ya bani wani abu, so shi yasa na yi ta zuwa wajen ko Allah zai sa na gano wacce ce mai zuwa ta sa himar da liƙaf su haɗu a wannan wajen. A sai Umman Jalil kuma me suke aikatawa haka suke shiryawa? Unfortunately, bayan na gansu sau uku ban sake ganin su ba a wajen. Haka ya sa ranan na shirya na je gidan Umman Jalil ɗin. Kwatsam kuwa muka yi karo da yarinyar amma kash yau ma wannan burjimemiyar himar ɗin ta saka da liƙaf ne, so that it doesn't allow me to see her face. Na wuce ta wuce. Bayan na shiga gidan sai na fahimci yarinyar friend ɗin 'yar aikin Umman Jalil ce. Ban ce musu komai ba, sai dai kawai na fahimci cewa Umman Jalil tana cikin guilty suspect a cikin wannan lamarin. So sai kawai na ce zan tafi. Bayan mun ɗan yi hira to kaman ba ta cikin hayyacinta. To tun daga ganin yanayinta in tafi. Na bi hanya hanya ko Allah zai sa na haɗu da wannan yarinya, amma Allah bai bani daman ganin ta ba. Ranar wata Saturday, wanda jibi sati guda kenan, Allah ya haɗa ni da wannan yarinyar. Na ce wannan yarinya wanda na ce miki 'yar aikin Umman Jalil ce. Na san ita bata gane ni ba, amma sarai na gane ta. Na ƙarasa inda take na ce mata, "Baiwar Allah, kaman na san ki." Ta ce, "Anya kuwa?" Ita dai bata san ni ba, hala ta mun kama da wata ce da na sani. Na ce hala. A dabara na tambaye ta sunanta, ta faɗa mun har ta kai ga ta faɗa mun ita wace ce da gidan da take, komai har sunan Ummi, amma ba ta faɗa min komai akan abun da ke faruwa tsakanin Umman Jalil da Ummi ba. Amma da gani kin san akwai maganganu a bakinta. To kin ji yadda aka yi na gano cewa Umman Jalil da Ummi ne suka yi miki wannan aikin, suka yi miki wannan aika-aikan. In kuma ba haka ba, to suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan, ko kuma suna da masaniya akan abin da ya faru da ke. Farwa ta nisa duk tunanin duniya ya ishe ta. Ta ce, "Lalle kuwa na fahimci yanzu akwai abin da ya rage na je na faɗa wa momina gaskiyar lamari tare da tsinanniyar Ummin nan in ji dalilin da ya sa ta mun haka." Da sauri Anty Rauda ta ce, "A'a Fadwa, komai a hankali za mu bi shi. Tunda kika yi haƙurin duk abubuwan da aka yi miki na rayuwa, to menene dan yanzu kin yi haƙuri mun bi komai a hankali?" Fadwa ta ce, "To shikenan anty, babu komai." Ta yi hugging Anty Rauda, cikin kuka take magana. "Na gode miki antina, Allah ya bar mu tare. Kin mun komai a rayuwata tun da kika yi ƙoƙarin gano wannan baƙin fentin da aka so a goga min a rayuwata, kuma kika gano gaskiyar da wuri. Na gode miki ƙwarai kuwa. You are more than aunty a wajena, you are my mom. Daga yau ke ce momina na biyu. Da ƙyar kuma ɗayar kuma momina na ɗaya." Ba kaɗan ba Fadwa ta ba wa Anty Rauda dariya sosai. Dukkan ƙwallon da ke idon Anty Rauda sai da ta share shi, ta yi murmushi tare da goge ƙwallon sosai. Farwa ta ci gaba da, "I don't even know how to express my God you, Aunty Rauda." Ta ce, "Have done enough, Fadwa. Ganin girmana da kike yi ma ya ishe ni, kin ji ko? Is enough, enough, kin ji Fadwa?" Ta gyaɗa mata kai alamar eh, sannan ta ce, "I have so much, momina." Aunty Rauda ta ce, "I have lot more than daughter." Ta ce, "I love you more than daughter."
Insha Allah komai rintsi kina raina kuma I'm with you always. Wani irin farin ciki suke yi. Anti Rauda ta ba ta magungunan da ta sha, sannan ta tashi ta je ta yi sallar magariba. Ta bar Fadwa nan a falo tana ta murna da tunanin mominta. Gaskiya son da Momi da Fadwa take yi wa junansu ya yi yawa sosai, gwanin ban sha'awa. Bayan ta idar da sallah ta fito ta nufi kicin. Fadwa ta taso za ta bi ta fir ta hana ta, wai ba ta da lafiya. Ta yi zamanta late haka Fadwa ta haƙura ta zauna, amma ba a son ranta ba. Ta zubo musu abubuwan motsa baki suka kama sha, sannan kafin nan suka yi abin da ya kamata. Ita ma ta zauna za ta sha nata. Suna cikin sha suna kallo sai Anti Rauda ta ɗau waya ta kira Babba, don baya gari ya koma Abuja tun last week. Bayan sun gaisa ne take faɗa mishi abun da ke ciki, amma bata sanar mishi wani abu game da Umman Jalil da Ummi ba mai aikin Momi ba, sai dai kawai ta sanar da shi cewa Fadwa ba ta ɗauke da komai har ma ta fara period yau. Babba bai yarda ba, don haka ya ce insha Allah yana nan zuwa gobe, tunda gobe Juma'a ce zai shigo weekend. Ta ce to Allah ya kai mu, sannan suka yi sallama tare da hugging call ɗin. Bari mu leƙa gun su Sima masu kamu kuma mu gani me ake tattoyawa. An yi kamu an gama, amarya da friend nata sun tafi, kowa ya watse. Su Sima suna dawowa gida suka yi sallar magariba, dan time ɗin ana ta kiraye-kiraye sallah. A rawun ƙarfe 8 na dare ta kira mom ta kira numban Fadwa, ringing ɗaya biyu ta ɗaga. Bayan Anti Rauda ta yi hugging call ɗin take faɗa ma Fadwa yadda suka yi da Babba, har take faɗa mata ya ce gobe yana zuwa. Suna cikin haka wayar Fadwa ta soma ringing. A ɗaki ta jawo ta don babu nisa daga ɗakin inda take. A falo kan ta iso har ya yanke, sai a na biyu ta ɗauko ta yi smile tare da yin sallama. Wa alaiki salam, in ji Sima tana ci gaba da cike da tana ta ci gaba da ya kike, har yanzu baki fita ba ne? Farwa ta ce haba Sima, ina zan je a wannan condition ɗin da nake ciki? Sima ta ce my wedding is looking without you. Allah, I miss you so much. Farwa ta ji wani iri, ta ji kamar ta faɗa mata abin da ke faruwa yanzu don ta tabbatar ƙawarta ta yi missing nata kamar yadda ita ma ta yi missing ɗinta, amma it dey not time to tell her. Ta ce I miss you so much more than there. Kar ki damu, I will be attending your dinner jibi ne in Allah ya yarda. Sima ta yi wani smile cike da jin daɗin maganar Fadwa, ta ce Allah ya kai mu sweet. Fadwa ta ce amin love, kuma akwai maganar da za mu yi insha Allah. Ba tare da Sima ta ce komai ta kawo komai a ranta ba ta ce oh to Allah ya kai mu, zan yi hugging, an fara kirana. Farwa ta ce to amarsu ta ango. Sima ta yi dariya ta ce ke dai ba kya rabuwa da zolaya wallahi. Suka yi sallama, Sima ta yi hugging ɗin call ɗin. Wannan kenan. Bayan sun gama waya, Fadwa ta fito falo tana murmushi ta sanar da Anti Rauda cewa Sima ce da kuma yadda suka yi da ita. Anti Rauda ta ce Allah ya kai mu jibin. Farwa ta ce amin. Bayan sun gama abubuwan da za su yi suka je suka kwanta bacci. A ɗakin Anti Rauda suka kwanta, dama tare suke kwana tun da Babba ya tafi, kowa da irin tunanin da ya yi bacci a ransa. Washe gari ranar Babba ya iso, bayan an gaisa after sallan azahar suka yi lunch, sannan ya ɗau hanyar zuwa asibiti. Ba su je da Fadwa ba don babu amfanin yin hakan, kuma sai da suka bi ta gidan su Momi suka ɗauko su ita da Hajja sannan suka wuce.
Da kamar Momi za ta ƙi zuwa, sai Hajja ta sa baki tare da cewa ita ma za ta je, kafin nan Momi ta amince. Suna fita Ummi, house help na Momi, ta fito, sai raba ido take yi. Ta ga dai an zo an tafi da su Momi, amma bata san inda za su ba. Ita dai ta san akan maganar Fatwa ne, don ta ji sunanta a cikin conversation na su Momi da Aunty Rauda. Wayanta ta ɗauka wanda Momi ce ta saya mata, ƙirar Android ce Johnny Fifo, amma take using nata wajen haɗa ma Momi da ɗiyarta makirci. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatunmu, ka sa mu kasance masu tunanin alkhairin da aka yi mana more than sharri, sannan kar ka sa mu kasance butulu, an mana alkhairi amma muna neman hanyar da za mu saka da sharri. Ya Allah ka tsare mu, amin. Ringing na farko Umma ta ɗaga wayar. "Hello, me ya faru kuma?" Ummi ta ce, "Babu wani albishir zan miki. In gaya miki, yanzun nan babban su da matarsa suka zo suka ɗauke su, su Hajja, suka tafi da su kan maganar Faduwa, kuma ina ganin kamar wani abu ne ya same ta." Cike da jin daɗi Umma ta ce, "Dan Allah fa?" Ummi ta ce, "Wallahi da gaske, da gaske fa, ai burinki ya kusa cika, Hajja." Umma ta yi wata dariyar mugunta sannan ta ce, "Ni ɗin kenan ai, ba a shiga gona ta a wanye lafiya. Kuma wallahi yanzu na fara duk abubuwan da nake yi, ni Aliya sai na ga bayan Amina tunda ta aure min miji komai ina ji." Saboda a handsfree Ummi ta sa wayan don ba ta cika ji ba idan waya baya handsfree. Ina ga bayan sun gama wayan, Ummi ta yi hugging ɗin call ɗin, sannan ta nufi kicin tana ‘yan waƙe-waƙenta. Allah sarki. Duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.